Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake wato kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zama ku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, a daidai wannan rana ta 27 ga watan Yunin shekarar 2024, wanda kuma ya daidai da 21 ga watan Zulhijja shekara ta 1445 hijirar ma'aiki. Sunana Yahaya Hassan Iyatawa, tare da yarwa abokiyar aiki
Nazifa Idris Salanke, muke muku salaman fata alkhairi da fatan masu kallon mu kun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, Allahumma amin.
To, a cikin shirin ko muna tare da kai tsaye da Ben Adams Shamenk, wanda tsohon darakta ne a gidan rediyon Muryar Najeriya, da za mu duba wasu muhimman batutuwa da ke faruwa a nan ƙasar mu Najeriya. Idan ta kama har ma ƙasashen ƙetare, za mu leka akan abubuwan da ke faruwa a ƙasar Kenya game da sabon kudirin, wato kudirin ƙara haraji na ƙasar da shugaban ƙasar da gabatar. Ben Adam Shamenk, muna maka barka da shigo a cikin fili.
Barka da zuwa, ranka.
Godiya muke, na gode ƙwarai.
To sa da farko za mu fara zaman da gwamnonin arewa maso yammacin Najeriya baki ɗaya suka yi a jihar Katsina, inda suka tattauna kan abin da ya shahi tsaron yankin baki ɗaya. Kai ɗan asalin jihar Kaduna ne, kuma ka fito da kudancin jihar Kaduna, inda nan ma za a ce akwai tsohon tarihi na rikici wanda ya shahi na kabilanci da na rikicin addini a jihar Kaduna. Kaga zaman da aka yi a Katsina, kafin a yi wannan zama da shi gwamnan jihar Katsina Dikko Raɗɗa ya ce wai kaso 70 cikin 100 an yi maganin matsalar tsaro a jihar. Amma ko cikin satin nan mun ga yadda aka je wani ƙauye a Mai Dabino a ƙaramar hukumar Dan Musa, an kashe mutane, an sace wasu fiye da 50, an tafi da su. Me ka fahimta da wannan zama da ake ce ma Northwest Security Summit da aka yi haɗin gwiwa da wata cibiyar tallafawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ya gudana a cikin makon nan?
Ito ni yaya ka gan abin da ke bani mamaki ma shine yadda za a ce wai UNDP da gwamnatin Jamus da su wane ne?
Cibiyar bunƙasa harkoki ta Majalisar Ɗinkin Duniya.
Haka, wai su ne za su haɗa wannan taron. Amma fa akwai wayannan gwamnonin wanda ya kamata a ce aikinsu ne, tun da kowa ya doka Kur'ani mai girma ya yi rantsuwa zai adalci, ko da kai wane ne, ko da ke wane ne, ko babu, ba a nuna bambanci na ba a nuna bambanci na addini ko kuma kabila ko kuma inda mutum ya fito. A to yanzu haka haƙƙinsu ne kuma a su ba mutane zaman lafiya, a ba su tsaro ko a ba su ilimi ko da zaman lafiya da duk wannan aikinsu ne. To a zo a ce an fara bari a ce ta'addanci nan, maimako tun lokacin can a samu yadda za a hadda ƙarfi da ƙarfe a musguna wa yan ta'addan nan, a samu a kaka masu, a kai su a yi masu shari'a, in ma za a kai su gidan kurkuku ne a yi a hakan. Waɗanda ma doka ta ce a kashe, gaskiya a kashe, haka ɗin ne a yadda aka rubuta. Amma za ka gan maimako gwamnonin nan su yi aiki da ya kamata a ce an da abubuwa kaman siyasa ce.
Mr. Kafin ka ci gaba da cewa kamar siyasa, ka bayyana cewa kana mamaki yadda za a ce wata cibiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ita za ta zo arewa maso yammacin Najeriya ta shirya irin wannan taro. Dama kwanaki ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira wannan gwamnoni suka ta yi Amerika wai wajen taron matsalar da ke damun arewa maso yammacin Najeriya. Amma shi gwamna na Katsina ke cewa wai an ba su lakanin magance matsala a jihar a can Amerika. Wasu da yawa sun soki wannan lamari, suna ganin ko abun kunya ne, ko abun mamaki ne, ko rashin kwarewa ce a ce wai gwamnoninmu nan ba su samu abin da ake cewa intelligence bayanan sirri daga cikin gida ba, sai sun tafi Amerika ita za ta gaya musu ga matsalar da ke faruwa a ƙauyen Mai Dabino da ke karamar hukumar Dan Musa a jihar Katsina. Me yasa kai ma ka ce kana mamakin irin su UNDP su ke shirya irin wannan taro?
Gaskiya ita demokradiyya da muke yi na yanzu na in ka duba irin ta Amerika nan, ban gan yadda za mu fita.
Ko kai ma kamar yadda Obasanjo ce ba ta aiki, kai ma?
Gaskiya ba ta aiki a yadda ya kamata. Shi yasa ma ka gan wasu suna ta ce a canja a koma irin ta Birtaniya.
Amma tsarin prime minister.
Eh, amma ko da wanne ne aka canja zuwa, Zuciyar dan adam kamar nan dan Najeriya, gaskiya nashi dai kawai ko akwai mugunta ne, ko kuma akwai rashin fahimta, ko kuma an fahimta amma an ki a yi aiki da wayannan abubuwan. A to, in ka lura, inda an ce tsaro ne, tsaron kamar jihohin arewan Najeriya ɗin nan da suka yi taro a Katsina, ba yadda za a ce su sun yi maganin wannan abin ba hada Central ba, su Niger da Abuja da Plateau da Kefi da Nasarawa da Kogi.
Amma da Abuja, ko ita Abuja ba matsalar tsaro?
A akwai mana, akwai matsalar tsaro. Saboda haka da ce an haɗa wayannan dukansu, za ka gan irin bai da yaɗin nan za a samu mafita da sauri. Me yasa na faɗa haka? Idan an buɗe wa mutane nan wuta sosai a Katsina, za su iya su shiga Yobe
ko Zamfara.
Ko Zamfara. Aha, ana nan sai kawai su shiga Niger. Amma in an tashi bai ɗaya, kamar an hura whistle, ko yan Central a shirye kuke, mu yan Northwest mu ma a shirye muke, dama Borno suna nan a shirye. To an hura whistle nan, daga Monday a shiga kowane daji.
Har zuwa wata Monday.
Har babu barci, babu komai, za a iya a yi a magance wannan abun. Banda haka, akwai abubuwa da na gani a Maiduguri zuwa na tun lokaci da aka fara ta'addanci nan, wannan Civilian Joint Task Force ɗin nan. Aha, za ka ga matasa ne da mata, yan sa kai. Za ka ga da mata da maza suna nan a tare, suna gaba, sun san kowa, sun san kowane titi, sun san kowane rafi, kun san kowane lambatu, inda ma akwai maboya, duk wayannan wuraren sun sani. Saboda haka sojoji za ka gan an ɗebo wasu daga Yarbawa, Ibo ne, Kalabari ne, su Katabawa ne, su Bajju ne, su Burom ne, da Hausawa da Fulani.
Duk an hada.
An hada. Dama sojoji za ka gan gaskiya su ne Nigeria, sojoji su ne Nigeria.
Ba su nuna bambancin kabilanci?
Ba su nuna gaskiya. In ka lura, in an ce su za su ce maka addinin su zaman lafiya shine addinin su.
Ba ruwan su ce a'a.
Ba ruwan su ko wane ne ko wane, a'a. Shi yasa in ka lura, za ka chief of army staff kamar Lagbaja, je ka gan waɗanda suna nan gab da shi, kamar za a ce fadawa, za ka gan da Fulani ne, da Ibo ne, da irin ƙananan yarurruka duk suna nan. Saboda haka in ka tashi wai kana wani gulma
ko ka kawo kabilanci,
ko ka kawo kabilanci,
ba zai aiki
ba. Zai aiki ya in dai an ce fannin sojoji ne. Amma bari dai mu koma wajen wannan issue na tsaron na North East. To an yadda su Jamusawan in sun zo, me za a ba mu? Kayakin aiki ne ko kuɗin ne? Mutanen nan, gwamnonin za su ce a ba su kuɗaɗen ne? In an ce an ba su kuɗaɗen ne, anya za a yi aiki da kuɗaɗen?
Kana ne su a nan cibiyoyi na Majalisar Ɗinkin Duniya da irin tallafi na Amurka da Birtaniya da Germany da ke ba da kan ko a tallafa ma tsaro ko a tallafa ma harkar ilimi da suke taimakawa, su gwamnonin ko an ba su kuɗin, kana ganin baka da tabbacin za su yi abin da ya kamata su yi?
To akwai abin da dama su kamar cibiyoyin nan na ƙasashen waje, wani lokaci in sun tura kuɗi, to a kasafin kudade na jihohi, bari a ce primary education, aha.
Akwai SUBEB.
Yawwa, idan kun ce za ku kashe biliyan 3 a wannan shekara, ok, wayannan cibiyoyi na ƙasashen waje za su ce to za mu taimaka Da biliyan 1.
da biliyan 1.
Ce ok, muna jira. Su sun tura dollars, sai kuma kun karɓa nasu wanda dama kun ce za ku yi amfani, kun kasa, kun fasa ku yi da kuɗaɗen ɗin nan da kuka shirya za ku yi, na wayannan ne kuke amfani da shi. Sai sa suka canja, suka kawo wai counterpart funding. To sai fa mun ga Kuɗi da wannan jiha ta sa wannan asusu don mu kuma mu saka namu, kuma muna sakawa ba abubuwa da za a yi, ba mu sake maku kuɗin, za a je ne, menene ake so sai mu kawo muku. Ana so wane ne, motoci ne, mun kawo musu, sai a yi aikin tare. Shi yasa za ka gan akwai abin da za a ce da shi a result. Ito in an zo wajen faɗan irin na security ɗin nan, ya kamata a ce muna da irin, they call it way unmanned security, kamar su drones ɗin nan.
Irin facilities da ke new technology.
New technology, sabobi ɗin nan wanda ya kamata.
Na'urorin zamani.
Eh, haka za ka ga suna irin mara tuka din, matukin nan, idan sun shiga daji za su yi filming, ko kuna nan a wani board suna kuna kallo, oh, a sai in an je nan daji an yi hagu haka, ga wani wannan katon itacen na kaza kaza, ok, ga inda mutanen nan suka ɓoye nan, hannun hagu shi ma haka, ko kuma an kwashe yara, za a sake irin wayannan drone ɗin nan su fara irin yawo a dazuzzuka suna duba inda mutanen nan suka je. In fa ba yi haka ba kuma a sake.
So tare da yawa su kamar 'yan sa kai da kai magana wadda suke ƙoƙari domin haɗa kai, kamar da ka ga yaruka daban-daban wayanda suka san lunguna da sakunan guraren su, amma kukan da suke shine musamman abun tuƙi, abun hawa, yadda za su sa kai, abu musamman da irin kamar su a ce motoci, mafi yawanci babura haka, yakan musu karanci. Wani irin ya ka kalli irin wannan fuskan?
Irin shi shirin da gwamnonin
Wato gaskiya zaka ga wasu gwamnoni suna taimakawa, amma ni abubuwa da na gani a wajajen su Borno, su Gamboru Ngala ne, su Mafa, su Dikwa, su Bulambulin, su wane ne, lokacin da ana ƙarancin mai, su ma sojojin suna da wannan ƙarancin mai, babu wanda ke rage masu kuɗin mai, don ba su ba ne suke tatsin.
Ga motoci, amma motar sojoji babu mai ciki.
Babu mai a ciki. So kudade da an ce an ba su, in ji majalisa, idan an ce akwai provision na kuɗin, provision na paper, shikenan kuɗaɗen nan sun je bankuna. Ai daban suke, approval da release of fund daban suke. Za ka gan ana budget a ce an ba sojoji tiriliyon kaza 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 da kaza da kaza da yan ɗigo a kai. Ya ce la ila, an kwashe kuɗaɗen Najeriya duka aka ba mutane nan. To ga sunan dai a bakin siyasa, eh, kuɗin ga sunan kana gani a figure a paper.
Amma babu shi a
Amma babu shi a inda sojojin nan. Look, muna siya abubuwa ne fa, abubuwan yaƙin nan, banda lokacin Buratai da aka fara su General Victor Nzeogwu, in ka je Kaduna, su wajajen Rigachikun su, za ka gan an fara kirkiro motocin yaƙi wanda gaskiya in ka gan su daidai kusa da na America da na China da muke shigowa da su, ana kiransu MRAPs, MRAPs. Ka je ka ga yadda shi yasa ma idan an kirkiro guda, za ka ga an bashi irin suna Nzeogwu ɗin nan. Shi Nzeogwu ɗin nan, shi mutumin Ibo ne. Irin kwakwalwansa, abubuwa da ya yi a samu a rage inda za a shigar da kayakin yaƙi, misali irin tankoki ɗin nan ko su wane ne, je ka ga abin da wannan Victor Nzeogwu ɗin nan ya shi yasa Buratai ya ce to motocin ma a kira su Nzeogwu, daidai yadda a ga Mercedes. Exactly, shi ne ya yi ƙoƙari, shi ne ya da ilimin sa ne aka fitar da wayannan abubuwa. Saboda haka so ma ya kamata a ce 'yan Najeriya, idan ana so a samo irin kudade masu shigowa, irin motocin yaƙin nan, ya kamata a ce mun samo muka manufacturing ɗinsu sosai da sosai, yadda 'yan Chadi ne za su siya, Central African Republic, kowa ya zo ya siya.
Mu Allah ya mana masu wannan ilimi da fahimta wanda za su iya kera wa'annan
kayayyakin.
Kayayyakin.
Amma da haka nan, Nazifa, da ban kaci bakin Mr. Ban, akwai kusan lokacin daga gwamnatin shugaba Buhari, kasan biliyoyin daloli ne aka yi ta amincewa da su don a so wasu jiragen sama na aircraft da ake cewa za su tashi sama, in sun tashi kuma ko allura ce daga ƙasa suna hangenta.
Ko yanzu akwai wasu jiragen da ake jira a ce su kawo, wanda lokacin Amurka ta cewa ba ta ba Najeriya wannan jirage sai an bayyana wai 'yan ta'addan da ke Northwest, 'yan waɗanda ke kidnapping, sai an bayyana su da 'yan terrorist sannan za a ba da wannan jirage. An kawo wannan helikoptoci, an kawo su. Kana nufin cewa kullum Najeriya tana kashe biliyoyin kuɗi wajen so makaman yaƙi a shigo da su Najeriya, bayan kuma kila nan gida Najeriya ma ana iya kera wasu, tunda kamar Filato an ce da ko inda aka samu ana kera AK-47?
To kaga misali inda kake magana na Plateau ɗin nan, kaga su Amerika in sun gane wani zai iya yi wannan abubuwan, za a kawo su cikin aiki na gwamnati, ce kar ka yi wannan abu, zo ka yi aiki ma wanda ya kamata a ce ka yi na ƙwarai.
Za su
Amma mu ana ganin wannan mutum, a ku je ku kulle shi, kun kulle shi ko, amma za ku su siya daga ƙasashen waje. To wasu da suke da hikima a wasu wurare ƙasashen waje, duk wanda ka gani wai yana da kwamfuta ya breaking into defense system na America, America ba su kai shi kurkuku, sai malam zo ka yi aiki da mu, shikenan a samu a kwana lafiya.
A yi tafin wannan.
A samu ilimin mutumin nan.
Ilimin shi din.
Aha, to in an zo wajaje ka gan Donald Trump ɗin nan, lokacin sa, lokacin Buhari, Jonathan da aka fara yaƙin nan, ya je da ganinsa, tun da ganinsa ne wai tun da mun taimaka wa South Africa suka samo yanci, suka samo wane ne, to ya kamata mu samo bindigogi, kayakin yaki na tadanci a Nigeria. Sai South Africa suka je sun kama kuɗinmu, wai an kawo kuɗaɗen nan ta taga ba ta ƙofa ba, saboda haka sun kama wai illegal way. To Jonathan na ta nema inda za a samu kudade a yi faɗan nan a Nigeria, duk an taushe ko ina. Da wannan mai sunan shi, American president ɗin nan, bakin nan.
Donald Trump.
A'a, baki.
Wannan kenan da ya tafi, Black American.
Yes.
Barack Obama.
Barack Obama. Ko mai kwab da lokacin sa ba siya a Nigeria ba. Tarihin America da Nigeria ba ta ba samun irin gwamnatin nan ba. To sai Donald Trump kuma da ake mashi zage, wani da gangster, wani Boy Scout, wane ne wane ne, shi da ya zo ya ce a'a, wannan abin fa in an bari ya ci gaba a Nigeria, gaskiya Afirka da ko ina ma za su ji wannan zafin yaƙin na Boko Haram ɗin nan. Shi yasa akwai abin da ana ce Leahy Law. Wani senator ne wanda ya bar da irin bill ɗin nan, bill ɗin nan ya zama act, ya ce duk kasa da ke yaki da a cikin kasanta ba a sayar musu kayakin yaki daga America, in particular abin da ana ce musu Super Tucano ɗin nan.
To saboda
To sai da Donald Trump ya zo ya ce saboda me da ba za a sayar wa Nigeria wayannan abubuwan, za su taimaka, za su taimaka. So da haka ya tashi ya ce America za mu sar muku.
Nigeria.
Lokacin Nigeria za a sar muku. Lokacin Buhari jiragen nan suka shigo. To wani lokaci kuma ka ji an ce
To me yasa tun da aka so su a nan Super Tucano jiragen da muna tunanin in sun zo, an ce in suka tashi sama ko mita 1000 ce.
Kuma aikin me suke da har yanzu ba su tashin ba?
Allura ma da ke ƙasa tana ganin ta, amma har yanzu annan Super Tucano an kawo su, yanzu ma Tinubu an ce za a ƙara kawo su guda uku su ma dan yaƙin har yanzu bai canza ba.
Yaƙi ɗin nan fa inda ana ce ta sunkurun nan, a na sunkuru ɗin nan, sare ka nokin nan, mutane nan ba wai an ja layi su suna hannun hagu, wannan suna hannun dama ba, suna nan tare da mutanen nan, ba su da nasu uniform. Wani lokacin kaga sun sa uniform ɗin nan ma suna so su yaudari mutane ne a ce sojojin Najeriya ne. To saboda haka wani lokaci shi ma su fasu tukanin nan ba wai ba sa gani ba ne, jiragen sirri wanda da yardan Allah ni ma na taba shigowa wani lokaci kana gani abubuwa kamar dai talabijin yadda suke.
Ka taba shiga irin wannan jiragen?
Ban taba shiga Super Tucano ba, amma waɗanda suna ɗiba irin abubuwa da nan kuna wucewa kana gani wane ne, za ka gan abubuwa. Wani lokaci ba sai ka faɗa komai da komai da ka gani ba, amma in ka lura akwai siyasa a wani lokaci. Lokaci da Buratai ya ce sojojin Najeriya sun yi kaca-kaca da Buratai da Boko Haram Technically, abin da ya rage gaskiya, ISWAP za su shigowa su nuna kamar su makiyaya ne na shanu, za ka gansu da a sai ko sun san inda wasu sun tashi sun ce, "A'a, kada ka yi irin wayannan maganganu, ka fara kashe Fulani da ke a dazuzzuka, suke da shanu banda Fulani." To wayannan abubuwa ba sa faruwa ne yanzu. Su Tucano ɗin nan suna can suna gani, suna recording, precision suna yi, ko ba haka ba? Amma wani lokaci in an sake bom daga can, yan Najeriya din ne kuma za su ta a wallahi mutanen da aka kashe shi mutanen mu ne, kaza kaza. Shi sa za ka gan irin karyan gwiwa ɗin nan wanda mutane suke wa sojoji, ba a ba su irin goyon baya da ya kamata a ce
ba gani kamar kai yanzu ka daga jihar Kaduna, an taɓa samun matsala, sojojin ma suka je ƙauyen da ake cewa Tudun Biri, suka kashe mutane barkatai.
Ai ma a ran
An yi a jihar Taraba, ya faru a nan jihar Nasarawa, wasu makiyaya Fulani sun hito daga Benue aka ba gani kamar su ma ana kalubalantar sojojin Najeriya da kila ko ba su san aikin ba ko ba su iya ba, kamar a ce an kashe mutum 100 da wani abu a bisa kuskure a jirgin sama.
a nan take
Eh, to shi Kaga inda ka yi ma ka ce bisa kuskure, in an yi kuskure, an yi kuskure, sai dai kada a sa ya faru kuma na ɗaya ya faru.
na matsalar take? Na biyu ya faru.
Na biyu kada ya ko kuma a ce na biyu ya kusa faru, kada kuma a ci gaba da irin kuskure ɗin nan.
Faru a Taraba ya
Saboda haka ya kamata a samu kwararru, ba wai ko da yaki ko kaji na America ne ko na wane ne, akwai abin da ana ce mashi friendly fire. Wani lokaci za ka harba, za ka ja trigger wa wanda dan ta'addanci ne, a sai ko abokin aikinka ne. In ka lura, ba ana nan wajen Isra'ila da Gaza ba, waɗanda suke fada don su kuɓutar da su, ba ka ganin su Isra'ila suna kashe su? Ai ba da son su ba ne. Wauta, idan da wauta ya zo, ya zo ne. A saboda haka ni
Ba matsayin su na wanda suka san aikin su, ya kamata irin wannan wautan ya ringa maimaita kansa lokaci zuwa lokaci.
A ce Kamar za ka jefa bam, ka yi framing wuri.
Kamar irin na Tudun Birin na musamman wanda ya faru, an yi na farko, an kuma da an kuma yi, an ka fahimta? Wannan za a kira wauta ne ko rashin sanin aiki?
To ka san dai, kin san su ma sojojin sun ce za su Su yi bincike, su fitar da shi.
bincike.
Ana jira kuma jirawa ake. Don wani lokaci ba ka gani wai pilot error ya sa jirgi ya faɗi. To shi mai jirgin bai so abin ya faru haka ba, experts na aviation ba su so abin ya faru haka ba. But watakila wannan pilot din kamin shigo jirgin nan, shin ko ya yi fada da matarsa, ko kuma ta yi fada da mai gidanta, ko kuma abubuwa dai waɗanda ba wai a haɗe suke da wannan aiki ba. Wani lokaci kuma bari dai ba zan fitar da shi sosai ba. Wani ya zo ya ce, "Gaskiya kun ga wannan abun, bari wallahi sai mun yi haka mu embarrassing oga. Me yasa yake haka?"
Na gane.
Kin gane?
Ka gane karatun aiko.
Me yasa oga bai sakin kayan aiki?
A'a, to kuma sannan za a tura 'ya'ya su je aiki kenan.
Ka gani, to shi yasa da su Christopher Musa suka zo ɗin nan, ban manta ba, a Ibadan shekara da ya wuce na je wajen an yi Army annual conference ɗin nan, shi ne ya zo yana faɗa wa sojoji, "Kar fa ku rinka sa a bamu irin bad names ɗin nan. Me yasa su kwamandoji, in an sake kuɗi, ku bar kuɗaɗen nan su sauka su je wa sojoji da suke wajen yaki, kuɗaɗen su must reach them." Sai ce kuma ko da menene aka kawo wai kayakin yaki, kayakin aiki, yaki ba sa yaki, mutane ne, sojoji ne makwararru waɗanda suke da zuciya, su suke yaki.
Sadaukar da
Yadda ku kuma muka san ku sojojin Najeriya, wanda ni ne shugabanci, in ji shi, ya kamata a ce mu nuna fa abinda muka yi a Liberia, a Sierra Leone, Congo ne, mun je Bosnia Herzegovina ne, mun je duk wuraren nan, aka dawo Kowa na yaba mana nan kasan a ce yaƙin nan gashi nan yadda yake jawowa. Ku lura ku gani, an siyo kayakin yaki. Wayannan kayakin yaki ba za su tashi nan zuwa Maiduguri ba, ba za su tashi nan zuwa Zamfara ba, amma ku ne sojoji za su kai wayannan abubuwa. Masu tadanci ko kuma masu irin zagon kasa ɗin nan wanda sai ka gan su je suna irin kafa ɗaya wajen yan tadanci, kafa ɗaya wajen gwamnati, irin mutanen nan akwai su. In ma za ku je irin faɗa ne, za ku je daji, kun gan sojoji suka ce "Step down", to sun gane wani ya nuna ko ya faɗa wa ya tandanci nan. Mu sojoji suna zuwa, za su bi wannan hanya. To in an faɗa haka, kaga abin da ana ce mashi ambush ɗin nan.
Kwanton ɓauna.
Kwanton bauna. Kar ku bari sojoji suna layi su shiga, an kai rafi, suna bisan gada, yan kalula sun dan wuce, yan kalula suna baya, yawanci suna gada, sai a kai musu farmaki. To kagan lokacin nan kuma za ka ga yan farin kaya, sojoji nan ba su san aiki ba ne, ba su san wani ne ba, tadanci tadanci. Za ka gan ko a amfani da intelligence, su ma sojojin suna da informants a wajejen su Boko Haram ɗin nan, wanda suka ce masu, "Malam, this is what is happening." Akwai su.
Kana nufin akwai ɓara gurbi ɓata gari kenan waɗanda ke sabotaging?
Ah, malam, ni from experience na, in za a je operations, kaji yance "Step down", to inda dama an so a bi, sai a je a je wani wuri daban.
Different direction.
In aka ce a gabas, to an san.
Haka.
To saboda an san akwai waɗanda bara gurbi cikin jami'an tsaro.
To daga Akwai. Shi yasa wani lokaci kuma kamar yan jarida, kar ni dan jarida ne, kar mu bari saboda abin da Bature na ce sentiment, ko wani soja ya ci mutuncinka, kai dan jarida ne, ka samo labari ga sojoji inda za su je, ka rubuta ga inda za su je, ga irin kayakin aiki da za su yi amfani da su, za su tashi lokaci kaza da kaza. Ai wannan sirrin yaki ba a fitar da su. Wayannan idan kai ka iya aikin jarida ne, ka ba sojoji na Nigeria irin wannan sirrin na yan Boko Haram, shi zai sa mu ci gaba.
Ba ka faɗi a gidan rediyo ba kowa ya ji.
Aha, su kuma yan siyasan nan, gaskiya kada bari a mayar da abin siyasa. Ya ce a'a, me yasa a ɓangare kaza ne kawai ana kashe mutane, ɓangare kaza sojoji na muna so mu gani a shin akwai addinin mu a ciki ko babu? Akwai an kawo komanda, ce komandan nan namu ne ko nasu ne?
Musulmi ne ko Kirista?
Duk wannan gaskiya.
Wato Civilians ne ke kawo irin waɗannan tunani.
Civilian ne, shi soja mai dame shi ba. Horo da aka ba soja ba wai kamar na police ba ne. Police zai harbe don ya kama, soja zai harbe don ya kashe. Dama in an ce soja, an kira soja.
Training ɗin ma ba iri ɗaya ba ne.
Ba iri ɗaya ba ne, ba iri ɗaya ba ne. Na yan sanda, in dai an ce sadai ga amroba, an ce yana
Yana cikin gari, za a halbe shi.
In ana ganin shi kawai, harbin shi ake a kafa don a kama, har ma a kai shi asibiti.
A duba lafiyar.
A duba lafiya shi, in ya warka don a kai shi kotu.
A ce kai
Na yan sanda kenan. Amma soja, in ka kiro soja fa, bai da diplomasiya. Wai ka tashi me ya faru Me ya wane ne?
Bai iya hulɗa da jama'a ba.
Ka taba ji suna magana ne?
Magana ya
Obey the last order. An ce je ka gamar da su, to me haka game da su? In ka je tsayar da su, an ce in tsayar da ku, shikenan, last order kenan.
A kama Kawai a kashe.
To a gani ka, sojoji da aka ce su je yaki da Boko Haram, sun je su sha hannu ne su sa shayi? In ka ji an ce shan shayi a zauna a round table, aikin yan siyasa kenan.
Su ma karan kansu
Suke da diplomasiya, suke da aiki na su yi magana. Yaki nan ya aka fara, in ka duba an fara ta siyasanci ne, faɗan Boko Haram. A haka din ne ma za a gama ta siyasa, za a zuwa zauna a round table. In kun ce sojoji go back to base, back to base they call it, haka za su koma barkin soja. In ka ce ku fita, za su fita. Saboda mai section 214, section 21567
Na kundin tsarin mulki.
Kundin tsarin mulkin Najeriya, za ka ga inda aka ba sojoji yanki, shugaban kasa ko kuma ya ce, "Kai ministan tsaro, ka ba sojojin nan umarni su je wajen kaza kaza ko wajen kaza." Shi yasa in ka gan an bar da irin wannan umarnin din, ya nuna kenan ɗan sanda aikin nan ya fara fin ƙarfi.
Ya fi ƙarfin 'yan
Ya fi ƙarfin 'yan sanda.
Shi yasa yanzu aka shigo da sojoji cikin gari.
To, yanzu haka sojojin nan su ma za ka gan wasu sun ce a'a, sun dan daɗe a hanyoyi suna aiki da yan sanda ne. Me ya kawo soja a road block? Soja da kasan soja ne zai ce maka ba aikin shi ba ne. To, amma me yasa kuma suna aikin 'yan sanda? Duba ma ko lokacin Buhari ɗin nan aka ce kowace, ina zuwa, kowace shekara a kwashe recruit na 'yan sanda 10,000. Kagan shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu na Buhari, dubu
40,000 kenan.
Takwas fa.
80,000 kenan.
To, lokacin da wannan da Tinubu ya zo, ya kamata a ce yanzu haka an gama shekara ɗaya ko da muna da 10,000. Babu 'yan sanda ko ina. Ba ka gani wai ga constable, ba ka gani wai corporal.
Wannan shirin na Buhari ya kawo na cewa duk shekara a ɗauki 'yan sanda 10,000.
Ba yi ba ko sau ɗaya.
Har yanzu.
Har yanzu. To, yanzu da aka ce bari a yi, sai kagan kuma an fara wani fada tsakanin Police Service Commission da IG.
Hukumar kula da 'yan sanda da shi.
Gaskiya wannan abubuwan shi yasa za ka gan sojoji suna nan ko ina, yanda ya kamata a ce ba ma ganin sojoji. Yanzu sojoji muke gani, 'yan sanda muke gani.
Hutun takaitar lokaci. Shirin Afirka Gari Ya Waye ne ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV a Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, inda muke tattauna da Ben Adam Shamank, ɗan asalin jihar Kaduna kuma tsohon darakta a gidan rediyon Muryar Najeriya. Kafin shirya ci gaba, ku dakace mu.